Ba ma gane cewa akwai bambanci tsakanin siyasa da aiki.
Mm.
In ka zo mulki akwai bambanci na siyasa, akwai bambancin aiki. Aikin nan ya kamata a ce yanda yake shekara 100 na baya yana nan har yanzu. Ai ba ku canja dokokinsu ba. Ko lokacin da za a zo, lokacin da mutum abin da aikin da zai yi, kuɗi nawa za a kashe, nawa za a yi wannan aikin, an ci gaba da shi ba a ci gaba da shi ba, wanda ya yi laifi ga yanda za a hukunta shi.
Mm.
Wanda kuma yake yana da ƙwazo kuma yana ɗaukakar aikin ga yanda za a gyara mishi, za a yi mishi kyautar da ya kamata ya samu, wato reward, godiya, yauwa godiyan da za a yi mishi.
Mm. Mm. Kamar godiyar da za a yi masa. Mm.
To sai aka zo a yanzu mutane ba sa gane cewa siyasa ba aiki ba ne. In ka haɗa su ka ce za ka yi siyasa akan aiki, ba abin da za ka yi.
Mm.
Shi ya sa a yanzu in ka lura harkan iliminmu ya raga-raga, harkan lafiya ya yi raga-raga, komai ya yi raga-raga saboda babu bambanci.
Ba a bambancewa tsakanin aiki da siyasa.
Eh, babu bambanci.